Uban kuturu yayi kaɗan, haka wancan kantoman na Kano yake faɗa. To bara mu gaya muku, babu uban da ya isa ya sa a kama mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado na biyu. Babu wanda ya isa ya sa a kama shi, domin kuwa wannan renin hankali ne ma suke so su haifar da tarzoma. Mutum ya yi tafiya ya dawo, mutanensa masoyansa sun zo sun nuna masa ƙauna, sun yi farin ciki a ranar dawowarsa, kuma ka ce wai za ka sa a kama shi? Ba za ma ka sa a kama shi ba, wato sai ranar ɗaurin auren 'ya'yansa, saboda ka zo tozarta shi. To duk mutumin da Allah bai tozarta ba, babu wanda ya isa ya tozarta shi a rayuwa. Wato ana auren 'ya'yan Abdul 'yan gidan Abdullahi Abbas, kuma ka ce wai za ka sa a kama sarkin Kano. Haba Alhaji, inda za ka sa a kama shi, ai da ka sauke shi da kan kujerar da yake. Shine sarki a Kano, domin tsaron da yake ƙofar gidansa baya, babu tsaron da yake, babu ire-iren tsaron da yake ƙofar gidan Sisi, babu anan. Alhaji shine sarki a jihar Kano, shi muka sani, shi muke bi, kuma shine sarki. Duk abin da za a yi shi za a gayyata a matsayinsa na sarki. Idan sauka ce shine sarki, kuma menene duk wani magatakarda da bai tare da mai girma Alhaji Aminu Ado sarkinmu na jihar Kano, to ya sani cewa fa ba magatakarda ba ne ba, duk wani hakimi ba hakimi ba ne ba, kuma babu wani kantoma da ya isa ya sa wai a ce wai a kama wai sarkin Kano a je a ci kwaikwayo shi. To wannan daren na ƙofar gidansa su ya zaka da su, su zaka sa su kama shi? In dai ba su zaka sa su kama shi ba, ba a kama sarkin Kano. Wannan zance ne na banza, kamar yadda kace uban kuturu yayi kaɗan, to mu ma uban kuturu yayi kaɗan a kama sarkin Kano. In da iya kama shi, bismillah, ga fili ga mai doki. Wani ɗan sanda zaka ba gwamnati ya je ya kamo mashi? Ba ka da su. Alhaji, sarkin Kano shine yake da damar da zai ce a yi, shi zai ce a bari. Amma kana nan kana fama da jan hula, ta yaya za ka yi tunanin cewa za ka sa kama sarkin Kano? Wannan nan can banza ne, wala wannan iskanci ne, wannan iskanci ne, cikakken iskanci.
Zarge-zarge ne dai suka ƙara ƙarfi, musamman ma a tsakanin wato matsalar da ake fuskanta ta sarkin Kano tsakanin shi da wato Aminu Ado, inda ake ganin cewa wannan rikici na nema ya ƙara rura wutar rikici a tsakanin ɓangarorin biyu. To sai dai yanzu ne ake ganin cewa ana tunanin wani sirri da zai fito a tsakanin ɓangarorin biyu, inda ake cewa yanzu haka ana tunanin cewa ana ta ƙulle-ƙulle da shirye-shiryen yadda za a yi a kama sarkin Kano wato Aminu Ado Bayero. Sai dai tuni wasu ke kallon cewa hakan dai ba zai yiwu ba idan aka yi duba da irin tsaron da ke wato gidan sarki Aminu Ado Bayero, wato ko gidan sarki Sunusi Lamido Sunusi babu wannan tsaro. Abin da ya jira a gani shine musamman ma a wannan lokaci, shin ko ya za ta kaya ne akan wannan zargi da ake yi? Ana cewa dai za a kama wato Aminu Ado ne a ranar bikin da za a gabatar na 'ya'yan wato shugaban jam'iyya na Kano wato Abdullahi Abbas a wannan ranar, shi yasa ake ta zargin cewa an shiga wannan mitin. To amma dai abin jira a gani shine shin ko a ranar hakan za ta iya faruwa? Abin dai jira a gani shine Aminu Ado dai da shi da Sunusi Lamido Sunusi na ɗaya daga cikin wato ɓangarorin da ake samun matsala a tsakanin ɓangarorin biyu.